حلالا طيبا.
Ya ku mutane, kulu, ku ci, mimma fil ardi, daga abin da yake cikin wato ƙasa, halalan, halin kasancewarsa halaliya, tayyiban, kuma abu wanda yake mai daɗi.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Kada ku bi tafarkuna da shaitani, wato abubuwan da yake ƙawata muku a rayukanku.
إنه لكم عدو مبين.
Hakika shi shaitani aduwwun, wato mai gaba ne a gare ku, mubinin, kuma mai bayyana wannan gaban ne a tare da ku.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Hakika shi shaitani yana umartar ku da ku riƙa aikata abin da yake ba daidai ba, ku riƙa aikata wato a su shi ne mummunan abu, kuna aikata laifi, kuna aikata zunubi ga Allah subhanahu wa ta'ala, wal fahsha, da kuma abu wanda yake mai muni a cikin addini, a cikin shari'a, wa an taqulu, kuma ku ke faɗin, ala Allah, a bisa Ubangiji, ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani ba, daga haramta abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai haramta muku ba da ma wani wannan. Na'am.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
Wa iza qila lahum, idan aka faɗa a gare su ko kafirai, ittabi'u ma anzala Allah, ku bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar na daga tauhidi, daga kuma halatta da akan abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta muku, kalu, sai su ce, la bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana, ba za mu wancan abu ba, sai dai za mu ba abin da muka samu iyayenmu a kansa suna aikatawa na daga babban gumaka da kuma haramta sawa'in da wasu abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala bai umarni da haramta su ba.
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Yanzu sa iyayensu, walau kana aba'uhum, ko da cewa iyayen nan nasu, la ya'qiluna shay'an, ba sa hankaltuwa da wani abu na daga al'amarin addini, wala yahtaduna, kuma ba sa shiriwa, ila alhaqi, zuwa shiriya. Wato wannan hamza ta farko hamza da inkar, yanzu zabi su ana musu ne da inkari da kin abin da suke faɗi. Na'am.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء.
A masalan da na kafaru, kamar sukan misalin waɗannan da suka kafirce da kuma wanda yake kiransu zuwa shari'a, kamar sanin da ya yau, kamar wannan da yake yin murya ne, yake yin furuci, yake ɗaga sautinsa, bima la yasma'u, da abin da baya ji, illa du'a wa nida'an, ba sai an taɓa shi an yabuce shi, wa nida'an, ko kuma yi sauti wanda sautin nan ba yadda za a yi ya fahimce shi. Abin da ake nufi a nan ainihin min sama'il mau'izati wa adam tadabburaha kal baha'im tasma'u sautin ra'iha wa la tafhamu. Wato su kafirai duk sanda Annabi alaihi salatu wassalam yake kiran su da barin su bauta a gumaka, su za su bauta wa Allah shi kadai, ba su da abokin tarayya, to su ba sa ji shi na isna, sai su zama kamar dabbobi, kamar dabbobi. Dabbobi idan a mai kiwon su yana kiwon su, in yi musu magana suna fahimta? Ai sai dai sautin kawai suke ji, sai dai sautin. To su ma haka ba sa fahimta, sai dai su ji sautin kawai, amma ba ji suke yi na fahimta, ji ne na jin sauti bas. Na.
صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Sai Allah ya fito abin da abin karar ce sun mu sun kura ne ko kuma bai bayan su ummun makafi ne su fakula ya kuna su ba sa hankalta duk nau'in wa'azin da za a yi musu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kulu, Shi kaɗai kuke bautawa. Na'am.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله.
إنما نعم إنما حرم عليكم الميتة. Ubangiji madaukakin sarki ya haramta muku abin da yake matacce ne shi. Ya haramta muku duk abin da ya mutu a ci shi. In dai ya mutu. Wa kaza ma ba'da wa ma wa hiya ma lam yuzakki shar'an. Haka nan abin da yake kuma bayan wannan, bi ma'ana abin da aka yanka shi ma lam yuzakki shar'an, abin da ba a yanka shi ba a shari'a. Abin da ba a yanka shi ba a shari'a, shi ma ba za a ci shi ba. Wani hikka da sunna ma uqina min hayy, wato an gaskar da wannan da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da aka cire shi daga cikin rayayye, ko da yanzu a ce gasa ko tunkiya ko rago, a cire kafarsa daga jiki, shi kuma yana da rai, to an haramta a ci wannan abu, an haramta a ci shi. Na haramta.
وما أهل لغير الله، وما أهل به لغير الله.
Waddama, haka na da jini almasfuh, kamar yadda ya zo a cikin suratul An'am, mafi ruba, jinin nan da in an yanka dabba yanayin yake fitowa, to wannan ba haramun ne a yi amfani da shi. Haka ga matsafa suna tarawa suna amfani da shi, amma haramun ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a yi amfani da shi. Amma dai a ci ko a yi wani abu haramun ne. Amma jinin da yake a jikin dabbar ya zama bai zubo ba, ta naman ya tsotse wannan jinin, wannan fa kalas halaliya ne, sai a ci shi. Amma duk jinin da ya zuba daga jikinta, wannan haramun ne, ba a cin sa kuma ba a aikata wani abu da shi. In ba ga an ɗauka za a amfani da shi, to ka ce shaidani za a taya. Wala hamal khinzir, haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta cin naman alkhinzir, ba kuma wai naman kawai ba, har kashinsa, har komai nasa, har fatarsa. Na haramta. Kuma ma uhilla bihi li ghayrillah, da abin da aka kururuta shi lokacin da za a yanka shi, aka kira sunan gunki, aka ɗaukaka murya da shi, aka yanka shi. Saboda haka in za su yanka ga iyayen gijinsu, kamar allolinsu, kamar da lata, za a sai a faɗi lata, lata, lata. In na Uzza ne, sai a ɗaukaka murya ana Uzza, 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 a yanka shi ma. Wannan an yi wannan ba za a ci ba. Duk sanda aka yanka wani abin yankawa ba tare da sunan Allah ba, to ba za a ci wannan abu ba. Amma idan musulmi ne ya yi ya manta ba, wannan malamai sun ba da dama, sun halatta, saboda sun san ba da niyyar wani abu ba. Amma in za a ambaci sunan wani ko wani shaidani ko wani aljani ko makamancin haka, ba za a ci wannan abu ba. Na'am.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه.
Amma wannan da ya buƙatu, tsananin buƙatuwa ta same shi, ishi ɗaya daga cikin abin da muka ambata a baya, amma a wanda aka ce buƙata ta same shi zai ci abin da muka faɗa a baya, to sai aka tokace wasu mutane, aka ce ghaira bagin, banda ɗan tawaye. Ɗan tawaye da ya fita daga cikin jama'ar musulmi ba da shi, duk tsananin buƙatuwarsa ba zai ci ba. Wala adin, ko ɗan fashi mai tare hanya ya kwashe wa mutane dukiyarsu, haka ne ta kama ya kashe su, shi ma duk tsananin buƙatuwarsa ba zai ci waɗannan abubuwan da muka faɗa a baya ba. Amma in ba waɗannan ba, malamai suka ce mutum ya iya ci, fala isma alaihi fi akali, saboda ka ba laifi a gare shi ya ci wannan. Ko yana tsananin tafiya, ji yunwa ta danne cikinsa, ba gida gaba ba gida baya, kuma yana zaton gabanin ya je inda jama'a take zai iya mutuwa. Ina.
Ya ci hani'an mari'an, kuma ya ɗauki na guzuri, ya ɗauki guzuri. Ko haka yana zuwa gari inda yake akwai abinci, to kuma sili ɗaya na nama in ya ci ya zama haramun a kansa. Amma na farko halaliya ne, sili ɗaya ya ci yayin da ya zo gari ya samu abinci, to wannan ya zama haramun a tare da shi. Inna Allah, hakika Ubangiji.
إن الله غفور رحيم.
Hakika Ubangiji mai yawan gafara ne ga mu'minai, rahimu, mai wato jin kai ne ga ahalin da suke biyayya a gare su.
إن
A yayin da ya wasu a musu, ya yalwata musu a cikin wannan matsala, idan mutum ya zama yana cikin tsanani to ya iya ci, amma da lokacin mutane guda biyu. Amma kuma an ƙara an riskar a cikin waɗannan guda biyu dukkanin mutumin da ya fita fita ta sabo ga Allah, ga wanda ya fita ya guje wa iyayensa, shi ma yana cikin waɗancan mutane wanda ci wannan nama. Na'am, Allah ta na'am.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار.
Baya halatta su ci wannan abin da muka faɗa a baya bayan wannan, matuƙar ba su tuba ba. Amma ko da a halin kasancewa suna tafiyar ne suka shiga tsanani suka tuba, to sa iya ci, kamar yadda Imam Shafi'i ya tafi a kai. Inna alladhina yaktumuna ma anzala Allahu min al-kitab, waɗannan da suke koyi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar daga littafi, wannan da yake ya tattare a bisa sufofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su waye waɗannan? Su ne Yahudawa. Wa yashtaruna bihi thamanan qalilan, suke musanyowa da wannan sufofi na Annabi alaihi salatu wassalam don tamani da za a ba su wanda ɗan kaɗan a duniya, su riƙe shi maimakon wato su bayyana gaskiya, sai su karɓi wancan ɗan tamani kaɗan a gurin wawayensu, shi ke ne zama sun koyi sufofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار.
Ba sa bayyana sufofin saboda tsoron in sun bayyana ɗan wancan ihsanin da ake musu ba za a yi musu ba. Eh, ba za a yi musu ba. Su kuma san Allah subhanahu wa ta'ala shi yake azurtawa ba. Shi arzikin Allah yadda yake samun ɗan adam. Yanzu ka gana ga abin da Allah ya gaya mana cewa suna kin karɓa, suna ɓoye su kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan kuma ba, dan saboda abin ɗan tamanin wani dukiya da za a ba su. Abin da Allah ya kaddara kuma za su samu a wannan ranar, wallahi sai sun samu, sai sun samu, ko da su koye su ba manzon Allah, ko da su koye ba, sai sun samu, saboda Allah ya kaddara musu dama za su samu. Wanda ya ka arzikin Allah ne. Yayin da kake ta koro sai ka samu kaza, sai ka samu kaza, sai ka kauce hanya kuma sai ka samu wannan abu, to da baka kauce hanya ba ma sai ka samu wannan abu. Allah sai ka samu kuma a ranar, kuma a lokacin, a ranar, a lokacin. Saboda haka Allah ya kaddara ma lazim sai ka samu wannan abu, amma sai ka buƙatar da kanka ka same shi ta mummunar hanya. Allah ya kiyaye. Saboda shi a arzikin Allah ya sai ya samu lazim. Ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Waɗannan mutane babu abin da suke ci a cikin a wato jikinsu, a cikin cikinsu, illa na face sai wuta. Allah ya kiyaye.
آمين. ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم.
Sababin wannan abin da suka yi, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai musu magana ba ranar alkiyama saboda fushin da yake da su. Wala yuzakkihim, kuma ba zai tsarkake su ba na daga wato wannan zunubin da suka ɗasa da kawunansu.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su, ita ce wutar jahannama.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة.
Ulaika, waɗannan da alladhina sharaw dalalata bil huda, waɗannan da suke musanyo wato ad-dalalata, suke siyar da ad-dalalata, bata, bil.
Huda da shari'a aka zuwa suke riƙon wato ita abbalala, su karɓe ta su ba da ne a gaskiyar da suke a take tare da su, ita ce sufofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin duniya, su ba da ita shari'ar tasu, su karɓi ne bata. Ba azaba wasu da suke musanya al'azaba azaba bil maghfirati, da gafara. Da a ce ba su koye wannan sufofi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, sai daga sun samu gafara ta Allah ranar alkiyama. Na'am.
فما أصبرهم على النار.
Na mamakin wato haƙurinsu da juriyarsu a bisa wuta, wato wannan ta'ajibi, ta'ajib. Ina mamakin abin da mutane za su riƙa aikatawa wanda wannan abu zai wajabta musu shiga cikin wutar jahannama. Wannan wani irin abu ne haka har kan za ka iya haƙuri ka jure da wutar jahannama? Ta'ajibi. Na'am.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق.
Wannan abu da muka faɗa min akalihim nara, daga cin su dangane da wuta da suke ci, wa ma ba da abin da yake bayan wannan, bi anna bi sababi anna Allah, da sababin cewa Ubangiji nazzala kitaba, ya saukar da littafi, bil haqqi, da gaskiya. Wa innal ladina
إن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Innal ladina ikhtalafu, hakika waɗanda suka saba bil kitabi, da littafi suka saba wannan abu, su ne Yahudawa, ko kuma aka ce a'a, ba Yahudawa ba ne, mushrikai ne da suke saba wa Alƙur'ani, kamar yadda suke cewa wani lokacin su ce Alƙur'ani waƙa ne, wani lokacin su ce sihiri ne, wani lokacin kuma su ce wato bokanci. Da fi shiƙaƙin ba'idin, hakika suna cikin saɓani manisaci gaban gaskiya.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب.
Wato an tuwallu wujuhakum fi salati, ku fuskantar da wato fuskar ku a cikin sallah, laysa birra, wannan ba wai shi ne aikin kirki ba, ba kuma shi ne wata fifiko da muke da shi akan wasu al'umma ba. La qibala al-mashriq wal maghrib, ma'ana an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi, ku juyar da fuskokinku a yayin da za ku yi sallah a karnin gabas ko a karnin yamma. To wannan ba shi ne aikin kirki ba, ba shi ne aikin alheri ba, ba shi ne fifiko ba. Wannan aya ta sauka ne raddi a bisa Yahudawa da Nasara yayin da suka raya haka cewa wasu su kalli gabas ko yamma su sallah shi ne babban aikin alheri. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a'a, wannan ba shi ne aikin alheri shi kaɗai ba. Na'am.
ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
Sai dai shi aikin alheri, aiki na kirki shine man amana billahi, wanda ya ba da gaskiya ga Allah, wal yawmil akhir, ya ba da gaskiya da ranar lahira, kuma ya ba da gaskiya da mala'iku, ya ba da gaskiya da littattafan da aka saukar, kuma ya ba da gaskiya da annabawa. Na'am.
وآتى المال على حبه ذوي القرب واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب.
Wa atal mala, ya ba da dukiyarsa, ala hubbihi, bi ma'ana ma'a hubbihi da tare da yadda yake son dukiya, ya tara ta ta hanya mai kyau, shi ne tafi wancan gari siyo kaya, shi ne yana kan wancan hanyar ɗan fashi su kawo hari ko ɓarayi su kawo hari, haka ne ya tara dukiyarsa. Amma kuma an zo neman sadaka ko neman taimako ya bayar, in lokacin zakka ya zo ya bayar, ba tare da yana kulawa da wancan wahalar da yake sha ba wurin tara wannan dukiya. A kawo kai makuda suwa yake ba? Zawil qurba, ma abota kusanci. Bisa ko zakka ce an kusa ka baka ma abota kusancin ka, wani ya tama kuma yana ba wanda suke marayu, wal masakina, yana ba miskinai, Wa sabila, da ɗan tafarki matafiyi ga hanya, ko da mai arziki ne shi a garinsa, amma ma dama yana halin tafiya, guzurinsa ya ƙare, da ibn sabil sai a taimaka masa. Wasa'ilina, da masu nema, bi ma'ana masu roƙo, wanda za a zo gidanka ko a ganka a kan hanya, cewa da Allah a taimaka, ko a yi sallama da kai, shi da Allah a taimaka, su ne asa'ilina. Duk Allah ya ce a ba su. Wajen rikabi, da masu wato kwancewar wato arrikab shi ne a wuyaye waɗanda suke an ɗora musu fansa a kansu, an ɗora musu waɗanda suke mai gidansu a da bayi ne, su ce ku je ku kawo ₦50,000, a ka kawo ₦50,000 shi ke nan ka zama ɗa, shi ne fakko riƙab. Ko kuma waɗanda aka ribace su a yaƙi, da su ma sai aka ce su kawo kaza su fanshi kansu, su ma a ba su. Wannan abu ne mai kyau. Ba kama sa duk wayannan abubuwan da muka faɗo a baya.
وأقام الصلاة وآتى الزكاة.
Dukkanin su aiki ne na alkhairi. Sannan wa aqama salata, suka tsayar da sallah, wa ata zakata, suka ba da zakka wacce take a bambantawa a gare su. Amma abin da muka faɗa a baya da Allah ya ce wa atal mala ala hubbi, shi wannan na tatawwu'i, sadaka ta tatawwu'i.
نعم.
Wannan kuma wa ata zakata, a ba da zakka, zakka da ake ba da ita a shekara. Na'am.
والموفون بعهدهم إذا عاهدوا.
Duk wannan shine aikin alkhairi. Wal mu'minuna, su ne masu cika bi ahdihim, da alƙawarin su, idza ahadullah wan nas, idan suka yi wa Allah alƙawarin cewa za mu aikata kaza, kaza, za mu sun aikata, ko kuma suka yi alƙawari da mutane ɗan uwansu cewa za mu aikata kaza, za mu su aikata wannan abu. Na'am.
والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس.
Su ne masu haƙuri a yayin da suka tsinci kansu a tsananin talauci, su haƙuri, su jure, saboda sun san abu ne na lokaci, kuma Allah ne ya yi musu wannan abu saboda jarraba ce ta Allah. Wannan ra'i, waɗanda Allah ya jarabce su da tsananin rashin lafiya, ba sa kai ƙararsa wurin wani, a sun jure, sun san shi ne ya ɗora musu, akwai hikimar da ta sa ya ɗora musu, kuma sun san yana iya yiwa wannan abu za a waye gari ya zama babu wannan abu, ko kuma amma ya zama shi ne sanadiyar tafiyarsu, to suna raja'i, suna ƙauna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan rashin lafiya ya zama kafara zunuban da suka aikata a rayuwarsu ta duniya. To duk suna haƙuri da wannan. Wahinan ba'as, da kuma lokacin da suka tsinci kansu a tsananin yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, su juriya, su san cewa sun fito ne don su ɗaukar kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To duk waɗannan sifofi da muka faɗa su ne aikin alkhairi, ba wai kawai su kalli gabas ko su kalli yamma su sallah ba shi ne aikin alkhairi kawai ba. Na'am.
أولئك الذين صدقوا.
Waɗannan su ne waɗanda suka yi ba da gaskiya cikin imaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma suka ba da gaskiya da cewa eh, wannan abin shi ne aikin alkhairi. Na'am.
وأولئك هم المتقون.
Waɗannan ɗin nan su ne masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى.
Yanzu kuma za mu shiga magana akan kisasi. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kutiba alaikum al-qisasu, mun bambanta wato kisasi, ramuwa kenan, ramako kenan ko akan mun bambanta shi, sakayya ne, ma'ana sakayya. Mun bambanta sakayya akan fil qatala wasban wa fi'lan, cikin wanda aka riga aka kashe shi ba tare da laifinsa ba aka kashe shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta muku akan ku ɗau kisasi akan wannan abu da aka yi. Na'am.
الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى.
Idan alhurru bil hurr, yayin da ake faɗa tsakanin ɗa da ɗa, ba wai ɗa na haihuwa ba, ɗa na ‘yanci, sai zama ya kashe ɗa ɗan uwansa shi ma na ‘yanci, Wanda yake ba bayi ba ne suka yi faɗa su biyu, sai ɗaya ya kashe ɗaya, to sai a yi masa kisasi kan wannan abin da ya aikata. Wala yuqtalu bil abd. Amma idan ɗa ya kashe bawa, to ba za a kashe ɗa saboda ya kashe bawa. An fahimta? Ba za a kashe ɗa saboda ya kashe bawa. Wal abdu bil abd. Haka nan idan a baya su biyu suke faɗa a junansu, ko kuma ba faɗa ba, kawai wani ya zo ya kama ɗaya ta'addanci ya kashe shi a matsayinsu na bayi su biyu, to idan an kama wanda ya kisan shi ma sai a kashe shi saboda ya kashe ɗan uwansa bawa. Wal unsa bil unsa. Haka na mace idan ta kashe ɗan uwarta mace, to ita ma za a kashe ta saboda ta kashe ɗan uwarta mace. A bayyana sunna, amma sunna ta bayyana an azzakar yuqtalu biha. Idan aka samu namiji ya kashe mace, shi ma sai an kashe shi saboda ya kashe wannan masa. An gani? Wala yuqtalu muslim walau abdan bi kafirin walau hurran walau hurran. Wala yuqtalu a muslim, ba za a kashe musulmi ba, walau abdan, ko da wannan musulmin bawa ne. In ya kasance bawa ne sai ya kashe kafiri, kuma kafirin ko da ɗa ne, an fahimta? Kafirin ko da ɗa ne, idan bawa ne musulmi ya kashe kafiri ko da ɗa ne, to ba za a kashe wannan musulmin ba ko da bawa, saboda girman addinin da yake kansa. Na fara kuma na sai dai diya, na diya za a bayar, duk a wannan abubuwan diya za a bayar, amma ba za a ce za a kashe shi ba. Na.
فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان.
Faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Amma idan aka samu, sai aka samu aka yi rangwame min alqatilina, daga su min dan akhihi shay'un, daga su waɗanda aka kashe sai suka zo suka ce wannan jini na ɗan uwanmu, saboda haka duka ɗan uwanmu ne, muna ganin mu yafe, ko ba a'a ba yafewa za mu ba, mun yi rangwame kada a yi masa ne ita kisasi idan an kashe shi, badalan min a yi masa kisasi, maimakon a yi masa kisasi to ya biya diya. Su waɗanda suke an kashe wa ɗan uwansu da suna da wannan dama, Allah ya ba su wannan dama, sai ya ce a'a, ba ma son a kashe shi, amma idan muke da buƙata sai ya ba da diya. Ina jin yanzu diya ba ta kai wajen raƙumi 100 ko? Yawwa. A wajen naira miliyan 100, ba wai raƙumi nake magana. Eh, na? Miliyan 90 da wani abu ko? Ba har da rai ne za ka bayar. Allah sa mu dace. Allah ya kiyaye. To saboda haka shi kenan suka ce ba za a kashe shi ba, a ba mu diya. Alƙali wannan zai ɗauka. Wannan zai ɗauka ya ce shi kenan, kai ka je ka ba da diya. Na fattiba'un bil ma'ruf. To bi ne a gare shi, shi wanda aka yi wa wannan abuwar, ittiba'u bil qati bil ma'ruf, sai wannan abu shi wanda suke neman haƙƙin su nemi a kyautata musu, bi an yi talibu biya bila unfin, sai ya nemi su ba shi diya amma ba tare da tsanantawa.
نعم.
Ba tare da tsanantawa ba shi diya a kan ɗan uwansa da ya riga ya kashe masa. Na'am.
وأداء إليه بإحسان.
Na'am. Wa ada'un ala al-qatil kuma a bisa shi wanda ya wannan kisan yana kansa ada'un lidiyat, ya ba da wannan diyar ilaihi zuwa al'ali wa huwa waris, shine zuwa wanda ya masa rangwamen magajin wanda aka kashe.
نعم.
Ihsani, ya ba shi wannan diyar da kyautatawa, bila makar, ba tare da taurin bashi ba, wala ba'su, ba tare da tauyewa ba. Abin da suka yi ba suka ce sai ka biya mu cikakkiyar diya yadda ake biya naira miliyan 100, ko kuma sai ka ba mu raƙumi 100, wanda shi ne shari'a ta tabbatar, to sai ka ba mu, sai ka ba mu.
Kuma suka ce mun sauko ka ba mu rabi, ruwansa ne, ruwansa ne. Shi ne aka ce a baya ya nema ba tare da tsananta ba. Kuma ya ce sai ya tsananta ɗin ya ruwansa. Kuma bai laifi ba, ya ce ka kashe mata ba. Dan ma bai ce a kashe ka ba. Ya baka da ranka. Saboda haka damar sa ce, kuma shari'a ta ba da dama. Ta ba da dama. Ai ka ga su Nasara da aka zo shari'a su an ka kashe dole a kashe ba Yahudawa. In dai ka kashe su ya kashe, ba magana wai ikhtiyari, ba zaɓi. Su kuma Nasara, su kuma diya ce, yana iya yawa a cikin sa akwai talaka da yawa ne. Su kuma diya ce, ba magana in ka kashe a kashe ka. Sai dai ka kashe ka ba da diya. Dan ta kula kaɗi kenan. Sai daga an nisanci aikata kisa. Na ga ta.
ذلك تخفيف من ربكم ورحمة.
Wannan abin ambato na daga halaccin kisasi da kuma halaccin yin afwa a karɓi diya, takhfifun, wannan sauƙaƙawa ne min rabbikum, ga gurin ubangijin ku akan wa rahmatun, kuma jin kai ne a tare da shi yayin da ya sauƙaƙe muku wannan abu, in ma dai a karɓi diya, in ma kuma a yi kisa, amma ba kamar yadda yi wa Yahuda da Nasara ba, kamar yadda muka faɗa a baya. Na'am.
فمن اعتدي بعد ذلك فله عذاب أليم.
Amma wanda ya ƙetare iyaka ya shishigi bayan an yi ittifaƙiya cewa wani abu kai ya kashe mana ɗan uwa, kuma ya amsa ya ce shi ya kashe. Ga shi za ka tabbatar, sai suka ce mu ba mu da buƙatar kisasi, abin da muke da buƙatar diya. Kashi aka rubuta shi ya yarda zai bayar. Aka yi a rubuce. Amma daga baya sai ɗaya daga cikin masu neman jinin kawai kewaya ya je ya kashe shi. Eh, je ya kashe shi, ba ka daidai ba. Saboda an yi ittifaƙiya. Me yasa tun farko kuka yadda? Ba daidai ba ne. Ka duba da girman kisan kai, amma ga abin da Allah ya ce. Ba ma ne ta dama da bani, duk wanda ya ci shi bayan wannan, ya ƙetare iyaka bayan wannan abubuwan da suka yi ta cewa a ba su diya, to fa lahu azabun alimun, na rufa abin da Allah ya ce. Azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su, ita ce za a yi masa ranar lahira, kuma bin nari. Ranar lahira a yi masa azaba mai raɗaɗi da wuta, aw fi duniya bil qatl, ko kuma a yi masa azaba a duniya a kashe shi. Kaga ya jawo kansa. To gabanin a je a zauna nan da su wakilan wanda ya kisa da ku kuma masu neman jinin ɗan uwan ku, ta sai ku zauna ku ga me masala a tare da ku. Me masala? A kashe shi shi ne masala a tare da ku, ko ku karɓi dukiyar shi ne masala a tare da ku? Da yawa jama'a suna cewa ai akwai rashin kyautawa a ce sun karɓi diya, sun karɓi, kamar suna cin naman ɗan uwansu ne, bi ma'ana wannan dukiyar da aka ba su. Wannan jahilci. To ai Allah ne ya ce ai. Allah ne ya ce ai. To da haka maslaha ce ku karɓi dukiyar, to sai ku karɓa. Musamman ma a kadiyar ta yanzu. Yanzu da wani ya kashe ma wannan, ba zai kashe shi. Haka. Wata hukuma ka ce za ta ce za ta kashe wancan? Wace hukuma ce take kashe? Mutum nawa aka kashe? Ko mutum nawa ne suka yi kisan suka fito suka yi wuri? Har su tafi Sabon Garma su je su yi baki su sha giya su warwasa. Suna murna sun samu kuɗi. Mutum nawa ne aka yi wa? Saboda haka aka kaga hali ya nuna cewa an dai an zo da matsala ta niyyar. Ko ta miliyan 1 ce kuwa. Ka rage wani abu. To yanzu ya ka za ka samu ya baka miliyan 100 ko miliyan 90 da wani abu. Sai dai ɗan gidan wani da wani da wasu. Kuma a galabiyar masu yin kisan ‘ya'yan waye? A galabiyar su. ‘Ya'yan Malam Shehu. Baban Malam Shehu nake nufi na hakika ba, ba haka ake cewa wanda ba wanda ba Hausa ke ne wanda bai da kuɗi zai ce Malam Shehu ko? Amma Malam Shehu na hakika nake nufi. Malam Shehu na majazi nake nufi. Ba kamar yadda Hausawa suke ba. Allah ya sa Na'am, Allah ta
ولكم في القصاص حياة.
Kaga shi sa Allah ya shar'anta kisasi. Ishe rayuwa wacce take wanzuwa mai girma ta tabbata a gare ku a wurin kisasi. Sai kowa ya fito da rayuwarsa rayuwa cikakkiya da ‘yanci da tunƙawa, saboda ya san ya samu aminci a addininsa kuma ya samu aminci a rayuwarsa, don babu wanda ya sai kashe shi. Idan ko aka samu wani ya kashe shi, to sai ya ɗanɗana ɗayan abubuwan nan guda biyu, amma a kashe shi, amma kuma ya ba da a diya a kan abin da na sababin wannan kisa. Na ya da albabu ko ya.
يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Ya ulil albab, ya kuma abota hankali, zai kuma abota hankali, da an albabu idza ulima annahu yuqtalu irtaka. Yayin da mai kisa ya san cewa in ya kisa shi ma za a kashe shi, to zai kiyaye, ba zai aikata wani kisa, zai kiyaye. Kaga a nan ba a ya nasa wuri ya raya kansa, saboda ya kashe wanda in ta kai ta kawo shi ma za a kashe shi. Haka rayuwa take. La'allakum tattaquna, ko cewa dan cewa ba da tsoron aikata wannan kisa, wato tsoron ne sakayya. Saboda kowa da gani yana sa ransa, kowa da gani yana sa ransa, ba wanda yake so yi sai dai dole. To saboda ka tabbata idan an kashe ka za ka kashe, za ka kashe, za a ci kisa ka je neman na sai dai katar al'am ko gaskiya, sai dai katar al'am, kisa na wato da abubuwan shigo al'am ko wanda aka yi kamar kama da gangaci haka. Na'am.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا.
To nan mun fito daga magana akan kisasi. Magana da za mu shiga shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya farkanta a gare ku idan hadara ahadakum al-maut, idan ɗayan ku mutuwa ta zarto masa. To ma'ana ba mutuwa ake nufi ba, asbab na mutuwa, asbab na mutuwa, kamar ciwon da ake gani lallai duk wanda irin wannan ciwon ya same shi ko baya tashi, sababi ne na mutuwa. Yanzu mutumin da ya faɗo daga sama ta bakwai, ba wai saman bakwai wancan ba, irin gidaje masu hawa, isan gamo daga hawa na bakwai, ai ka taɓa ana a raɗa masa wannan zai tashi. To da wata kowace irin cuta wace in dai mutum ya tsinci kansa a ciki ba a ba shi tashi, wannan mutumin in taraka khairan, idan ya zama yana da dukiya, to alwasiyatu.
الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف.
An ba shi dama ya iya yin wasici lil walidaini, ga iyayensa, wal aqrabina, da kuma makusantarsa, bil ma'ruf, da abin sani. Amma wannan abin sani shine sulusi, ɗaya bisa uku. In dukiyarsa 90,000 ce ya bari, to sai dai zai ba da 30,000, sai dai ba da 30,000. In biliyan kwanta da kaza ya bari, to in wasu ci zai, sai dai ya ba da kashi ɗaya cikin uku, saboda kada ya bar ‘ya'yansa cikin tashin hankali, kada ya musu doka duk ya tallafar da abu. Saboda haka wala ya zubar na gani kuma sai Allah subhanahu, malamai suka sake cewa to kada ya fifita mawadaci. Idan a waɗanda zai wannan wasicin akwai wanda yake mawadaci ne mai arziki, to kada ya sake fifita shi akan na ƙasa, sai dai ma a fifita a kansa, saboda shi mai wadata mai yalwa ne shi. Hakan
حقا على المتقين.
Wannan ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala hakika, wato alal muttaqina, a bisa masu jin tsoron Allah. Amma wannan ayar an shafe ta da aya ta gado da kuma hadisin da yake cewa la wasiyata bi warisi, kamar da Tirmidhi ya rawaito. Saboda haka idan kana da magana, ko da yanzu mutum zai mutu, Ba zai wasici ya ce a ba wa babansa kaza ba, ba zai wasici ya ce a ba wa matarsa kaza ba, ba zai wasici ya ce a ba wa ƴaƴansa kaza ba. Me ya dalili? Saboda suna da gadansa. Kuma ko ya yi wannan wasicin, wannan wasicin ba zai yi amfani ba, ba zai yi amfani, saboda suna da gadansa. Wannan ayar ga ta muna tilawar ta, amma hukuncin ta baya. Amma sai da muka fita mu fara karatu na ta mun yi wannan bayanan. A ta ana tilawar ta, amma hukuncin ta masu da ne da ayoyin da suka sauka a kan gado, kamar yadda Allah ya raya za mu ji su a cikin suratul Nisa'i in Allah ya raya mu ji a ga ta baya.
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه.
Amma bayan faman baddalahu, wanda duk ya canja wannan wasici da aka yi, masalan an yi shi a gaban wani da wani da wani, ya ka samu ko bayan an mutu wani ya zo ya canja, ba da ma sami abu, bayan ya ji wannan abin ya tabbatar ya san cewa an yi, fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna, laifin yana kan waɗanda suka canza wannan wasici, yana kan Allah. Hakimu ne kuma gwani kuma alimu ne kuma alamu. Wani abubuwan suna kuwa ko ba sa suwa? Suna akuwa, suna akuwa, musamman yanzu, ko musamman in ya kasance waɗanda aka mutu aka bari yara ne. Idan suka haɗu da manyan yayye ba masu tsoron Allah ba, wallahi duk sai sun tabbatar da su a kan gado, sai sun tabbatar da su. Duk wani shakiyanci da shegantaka da ake, dama Allah ya yi bayanin ka kai. Ko da za an haɗa kai da alƙali a ce guri kaza muke so a ɗauka a bayar, duk ba daidai ba. Sai an halarto da wa'yancan sun yarda su ma. Sun yarda shi ne. Yanzu aka haka kamar yadda malamin yake gaya mana, yanzu mutum na bar gado a ban musu gado a wato ke bayan kaya waɗannan. An bar gidaje manya-manya. Yanzu za su yi daidai da gidajen da suke tudun rubudi, rubudi yake ko rubudi? Kima su za ta daidai tudun rubudi yake. Eh? Kima su ba za ta daidai. Ba za su ba zalimai zai ce a ba su gidajen da suke bayan kaya ko Nasarawa, kannan kuma a ba su na tudun rubudi, sai ce ai nan gaba su ma gidajen za su yi daraja.
Nan gaba.
Eh, nan gaba ba. To wasu sun ga nan gaba ne, kuma wani irin gaba ne in dai ba a zaki na Allah ba a ce za su daraja? Wani lokaci ne za a zo a ce wannan gurin zai daraja ya kai ta irin wa'ancan wuraren masu daraja? To illar shi ba ruwan Allah, sai ka yi abin a baka kuma kuɗin ya lalace. Kuma wallahi a ƙarshe zai ga waɗannan yaran su za su taso su ci kanka. Kuma haƙƙin yana kanka. In sun yafe ma shi ke, kuma su yafe maka shi ke. Allah na ta zai lalacewa dukiya har sai an ɗauka ba ga yadda muna gani duk abin da mutum ya taɓa ya lalace. In ya mallaki kuɗi barkatai yanzu a zamanin nan, yanzu nan za ka yanzu yanzu kuma yanzu za ka zama a karin nasu. A aikace muna gani, aikace muna gani. Ko a kasuwa ka yan kasuwa sai da zama ne na shari duk ba a san shi ba ma ya taso ina hura ana biyo shi. Amma ɗan lokaci kaɗan sai an zo ce ina ma, sai a ce ai ba shi ne mai yawa ya gudu. Ko ba haka ba? Ya bar kasuwa ba a ganin sa gaba ɗaya. To balle haƙƙi na gado. Eh, ko aka da ya kusa a shekara wannan shekara 20 baya duk kasuwar nan ba mai arzikin sa. Amma yanzu kaga sai an tashi sai ɗan kukan tana mai ɗan 20, 200, 300, 500 a bashi. Ko baya a kuwa haka ba zai ɗagu ba. Ai kullum mu roƙi arziki da wamamme, mu roƙi sutura da'ima a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya mana barkar manzon Allah. Na'am.
إن الله عليم.
Hakika Ubangiji sami'un, wato mai ji ne ga faɗin mai wasici, alimu kuma masani ne ga wanda aka ba wannan wasici, kuma Ubangiji zai sakamako abu da aka kan abu da aka. Na'am.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه.
Wato kamar khafa min musin janaban, wato yayin da wanda shi aka yi wa wasiya, ko kuma yayin da shi mai wasiya ya samu ɗan jin wani tsoro a tare da shi, yake so ya ɗan rantse mailan anil haqqi khata'an, ya ɗan karkata ga barin gaskiya don kuskure, aw ithman, ko kuma a'a dan yana sane zai yi da gangane wannan abu, yi shi da gangan, izo ko ne ke ɓanci wanda yake mai wadata ne da fifita shi akan marasa wadata, asalaha bainahum, sai zama ya zo bainan musi wa bainan musi wal Musa da abin da ya kamata yi, kamar da Allah ya ce, to kamata ya ce kada ya aikata wannan abu. Izo yi wasu izo yi sulhu tsakanin mai yin wasiya da wanda aka yi wasiya. A'a, ba haka ake yi, ba haka ake yi, a zaɓi wani da wani da wani a kan sauran, kai haka ba daidai ba, kai haka ba daidai ba, ya zama ya daidaita su. Ko ba shi wanda aka yi wasu cewa ya aikata kaza da kaza da kaza da kaza, da ya tashi ya zo wannan abun ba daidai ba, ya aikata wannan abu ba daidai ba, to ya tabbata in ya mutu wannan laifin yana kansa. Amma idan yana raye sai ya nemi tuba ga Allah, ko ya nemi tuba ga waɗanda su haƙƙin nasa in sun yafe masa shi ke na a
إن الله غفور رحيم.
Sai ce fala isma alai, babu laifi a gare shi yi wannan. Inna Allah, hakika Ubangiji, gafurun mai gafara da rahim mai jin kai ne ga mu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka ba da gaskiya, kutiba bi ma'ana furida, an farkanta watan Ramadana a gare ku, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kamar yadda aka farkanta akan waɗanda suka zo a gabanin ku na daga al'ummatai da suka zo gabanin. Sai dai shakadin namu ba irin nasu ba ne. Mu namu min tulu'il fajr ila ghurubi shamsi bi niyyati taqarrub ila Allah ta'ala. Su nasu ba irin namu ba. Illa dai azumi duk azumi azumi. Saboda haka in nasu ya kai rabin wuni, azumi. Amma bai kai rabin wuni ba, azumi. In ma wasu ɗan awowi ne, azumi. Amma dai ba mu ji an ce an farlanta wasu azumi awa 24 ba. Dan rai ba zai iya ɗaukar wannan ba. Rai ba zai iya ɗaukar wannan ba. La'allakum tattaquna al-ma'asi, dan hakika ku ji tsoron saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, ba dan komai ba saboda shi yin azumi yana karya sha'awa. Na'am.
أياما معدودات.
Azumin da aka ce ko da alaikum siyam, kaga ba a nuna muku ga adadin kwanakin ba, ga adadin watannin ba, ba ga adadin aure ba, an bar shi mutlaq. To sai Allah subhanahu wa ta'ala idan nuna maka kuma ga yadda kwanakin za su, sai ce ayyaman ma'adudati, wasu ɗan kwanaki ne ababen ƙididdigiya, wasu ɗan kwanaki ne ƙididdigaggu kaɗan. An fahimta ko? Shi ne kamar da za mu ji a gaba, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani. Kuma wannan ya sa wa kwanakin ne kaɗan za su zama masu sauƙi a kan waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya farkanta wa yin azumin su ne ba da laifi. Na'am.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
To shi addinin musulunci koyaushe, jama'a, addini ne mai sauƙi. A baya mun fitar cewa haramun ne ka ci me naman alhanzir. Haka ne? Haramun ne ka ci naman alhanzir, kuma haramun ne ka ci mushi kishiri ko da yaran nan. Ko komai yawan mansa kuwa, komai yawan kitsansa, komai daɗinsa, in dai mushe ne haramun ne ka ci. Amma da yake Allah ya san ɗan adam zai iya tsintar kansa a cikin wata larura.
Ya ce to duk sanda ɗan adam ya tsinci kansa a wata lalura ta cewa lallai sai ya ci, sauƙi ne ko ba sauƙi ba? Sauƙi ne. Yahudawa ba su samu wannan sauƙi ba sai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan ma da aka ce an farlanta maka azumin watan Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala ya san cewa lallai a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai masu rauni. Za a iya samun mutum ba shi da lafiya Ramadan ya hau. Za a iya samun mutum tafiya ta same shi a lokacin Ramadan. Za a iya samun tsoho wanda da wahala ya kawo shi bai ci abinci ba cikin watan Ramadan. To su kuma mai matsayin su? To shi ne Allah zai mana bayani su yanzu a nan. Yawwa. Kamar kana minkum maridan, idan aka samu a lokacin watan Ramadana ya zo, sai aka samu a ciki akwai mara lafiya a cikin ba su da lafiya, amma rashin lafiyar wacce ba zai iya azumin ba, ba an yi rashin lafiya ba, rashin lafiyar da lallai likita ya tabbatar ba za ka iya wannan azumin, ko rashin lafiyar da kai ka tabbatar ba za ka iya ba. Yanzu kamar a ce wanda yake da ya suna abin na ulcer, kuma ulcer ta zama chronic, kaga ai da wahala ya awa 6 bai ci abinci ba. Ko shi wanda yana ciki an masa abuwa, ko kuma ya tabbatar wannan ciwon ba zai warke ba, kalas, sai dai kullum ya ciyar da mutum nabi guda ɗaya sai ya zama haka. Amma shi kansa za ka ga ba dan yana so, saboda in yaki zai faɗa da halaka. Wala ta kulli aydikum kuma ila ne ila tahalluka. Addinin Allah ne, wallahi duk inda ka ba za ka ga yana da sauƙi. Aw ala safarin, ko kuma ina tsaka da Ramadana sai ya zama tafiya ta kama shi, tafiyar nan kuma mil 48, mil 48. Kamar daga nan za ka yi kudu, nan za ka hanyar Zaria, an ka wuce Kura, dab da za ka je wani gari da ka tsalle, nan ne za ka ta ƙirga kana tafiya a ne za ka ga nan ne mil 48 zuwa. To ko yanzu tafiyar ta kama ka, ai kaga a da ana magana ne a kan jaki ko a ƙasa ko doki. To ko yanzu motar ka kaga in ba ko su hanya bai kuka rabin awa sai ka sha. Ai aka rusa yake sawa, ba kuma ce a wani abu hawa za ka yi ba kar ka sha. Isa mutlaka ka sake shi, ba muƙayyid ba, tafiyar ba muƙayyida ba ce a wannan ɓangaren, ba muƙayyada ce da cewa a ƙasa za ka yi tafiyar ko a kan abin hawa ba, la. A wannan ake ma dama sunan ka safar kuma ta kai mana 48 ba kalas, shi ke sai ka sha abin ka. Fa iddatun, Allah subhanahu wa ta'ala sai ce fa alaihi iddatu ma afṭara, yana kansa wato iya adadin abin da ya sha min ayyamin ukhra, daga wasu kwanaki da za su zo a baya, bi ma'ana bayan Ramadana din, sai ya rama waɗannan azumin da ya sha. To a nan kaga dukkanin wanda yake rashin lafiyarsa ina kan magani, akwai irin wanda za ga suna kan magani na har abada. Yanzu misali mai ciwon koda wanda aka cire masa koda, aka ɗauko ta wani aka dasa masa, kaga wannan har abada ina cikin shan magani, ina cikin shan magani. Kuma maganin na nasa ina da tsarin na lokaci daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. In kuma ya saba, kuma ne shiga gari. Sai dai ba a ce ana ragewa, ana rage, amma har lokacin mutuwarsa ba ta kan magani. To idan maganin nasa ya zama tazarar ba ta kai daga gurubu daga gurubu fajar zuwa gurubu shamsu ba, ya zai? Addinin Allah mai sauƙi, sai ya zama yana shan abinsa, ci abincinsa, amma sai ya kuya ya ci, ya sha maganinsa saboda alfarmar wannan wata. Kullum zai sha da mudu guda ɗaya, shi ne fansarsa shi kuma.
To ka kiyasta ka duk mara lafiyar da yake da irin wannan larura, ina kan magani na dindindin, kaga wannan ba a ƙaunar zai warke. Na ma rashin lafiyar da ake ƙauna za ka warke da shi za ka yi ramuwa, amma duk rashin lafiyar da ba a ƙauna za ka warke, to a wani lokaci za ka yi ramuwa? Ba Allah ya kalli waɗannan ɓangarorin, duk ya kalle su. Ka san ɗan adam ajizi ne, wani za a jarabce shi wani wannan abubuwan to ba zai iya ba, a tilasta masa ba. An ma yi wannan abin sai a tuhume shi dan me ya kashe kansa. Saboda addinin Allah addini ne mai sauƙi. Allah ya ba mu dacewa. Na Allah ya tuma wa alal ladina
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين.
Amma waɗannan da ba za su iya yin azumin ba saboda girma na shekaru ko kuma rashin lafiya wacce ba a ƙauna cewa za ta warke, to fidyatu ta'amu miskin, shi ne fansarsa ya ciyar da miskin kowace rana, ciyar da shi mudu guda ɗaya. A gane ko? Ciyar da shi mudu guda ɗaya daga mafi rinjayen abincin gari. Ana ba ko ba ka ɗauko dawa ne ka fitar ba, ba ka ɗau dawa ka bayar ko su ana ta ce mafi rinjayen abincin gari ba ne. Yanzu dai mafi tun dai gaskiya na faɗa, mafi rinjayen abincin gari ne shinkafa. Da ne masa, to yanzu aikin masara shi ya ma mana shinkafa wahala. Amma yanzu shinkafa ta ce mafi rinjayen, sai ka ɗauka ka bayar. Sai ka ake ma wannan rangwame. Kar ka ce ba ka da ka ba da gero, gero shi ne mafi rinjayen abincin gari. A da dai ka iya sa dawa, amma yanzu ba ta ci. Ko masara ba za ka ce ta ce mafi rinjayen. Na yanzu ka ƙirga gida 100 ba a cin masara. Saboda wahala. Ka siyo kuka sai ka kaɗa. Ka siyo, in ka siyo masara sai ka kai nika. Yanzu sai ka wuce unguwa 10 ma baka samu injin nika ba. Unguwa 10 sai ka wuce ba ka samu injin nika. Kaga duk wannan yana nuna cewa ta ja da baya, al'umma sun dawo daga rakiyar. Amma shinkafa kana watsa mata manja kamar shi kenan. Har sau sai kuma tsada amma.
Ƙara lafiya.
Eh, Allah ya kore mana. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na fara.
فمن تطوع خيرا فهو خير له.
Faman tatawwa khairan, wanda ni ya taɗawu'i ya bayar da abincin da ya fi wannan mudu guda ɗaya saboda ya samu sakamako a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, fa huwa khairun lahu, wannan taɗawu'in da ya yi zai zama alkhairi a gare shi. Saboda haka badalan min ki bayar da mudu guda ɗaya sai ki na bi ma'ana mutum nan gidan da aka ce a ba da guda ɗaya, maimakon ya ba da guda ɗaya ya ba da guda biyu ko ma ya bayar da kwanan shan ruwa ciki guda ɗaya, an gane na ɗaya ke. Ko kwana ya dafa abincin, ya kawo nama ya zuba, ya kawo lemo ya haɗa bayan haka ga ya ƙari ko ya ƙari akan abin da aka ce ya bayar. Saboda haka wannan abin sakamakon sa zai zama Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lada akan abin da ya bayar. Na'am.
وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
To amma ba ku yi azumin shi ya ba alkhairi a gare ku kun san cewa yin azumin ya ba alkhairi a gare ku daga ku ba da fansa ko ku rama azumi. Ku yi azumin shi ya ba alkhairi a gare ku. Wannan kenan shi ne muka ce ɗan abubuwa guda ga mara lafiya, ko da shi a jikinsa ya san ba zai iya ba, dan ya taɓa jarrabawa ya kasa, ya shi kuwa zai mutu ya ci abinci. Ko ba a ƙauyen shi bai san cutarwa ba, amma likita ya rubuta mai ce kar kai azumi. Ko ba ta abubuwan guda biyu. Amma sai ya zai iya, to ya azumi shi ba a zai iya. Haka na wanda tafiyar ta kama shi, to shi ma yin azumin shi ya ba alkhairi a gare shi daga ya ba da wannan fidiya ko kuma daga ya rama bayan Ramadan. Dan idan za ka yi ramuwar, ladan da za ka samu a watan da ba na Ramadana ba, ba zai kai azumin ladan azumin da kai a watan Ramadana ba. Ba zai kai. Bisa Allah ya fito karara ina maka cewa Azumin shi ya fi alkhairi a gare ka. In ka san haka zai zama alkhairi a gare ka, to fa fa'aluhu tilka al-ayyam, ku aika azumin, ku aikata shi a wayannan ranakun na azumi. Je a ga mana.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
شهر رمضان, watan Ramadana, allazi unzila fihi alquran, faqad shine Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sa ne saukar da alqur'ani daga Lawhul Mahfuz zuwa saman duniya a Lailatul Qadr. A Lailatul Qadr ka saukar da alqur'ani daga Lawhul Mahfuz, aka kawo saman duniya aka ajiye shi. Sai kuma yana sauka dangane da abubuwan da suke afkuwa a tsawon shekara 23. Shekara 13 aka yi a Makka ana saukar da su, kuma aka koma Madina aka shekara 10. An haɗa adadin shekarun da Alƙur'ani ya sauka shi ne shekara 23. Amma ranar da aka saukar da shi a watan Ramadana ne, kuma an farlanta watan Ramadana a shekara ta biyu da yin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madinatul Munawwara. A shekara ta biyu, a wannan shekarar ta biyu, daga wannan lokacin haka komai yake tafiya, komai yake tafiya. Amma tun gabanin wannan lokacin aka saukar da Alƙur'ani, tun da ita an saukar da shi ne a Madina, an farlanta shi ne a Madina, amma Alƙur'ani tun gabanin wannan lokacin kusan shekara, sai da aka yi shekara 15 ana saukar da Alƙur'ani sannan aka farlanta watan Ramadan. Amma ana nuna maka ne ko dai ma ya abin yake ne, shi Alƙur'ani an saukar da shi daga sama, daga Lawhul Mahfuz zuwa saman duniya a watan Ramadana, kuma a dare na Lailatul Qadr. Hudan linnas, shi Alƙur'ani halin kasancewarsa ne shiryar da mutane ne daga bata, wa bayyinatin, kuma ayoyinsa bayyanannu ne su, min al-huda, daga shirya. Na'am.
والفرقان.
Wato daga shirya, ya hadi ila al-haqqi min al-ahkam, da yake shiryarwa zuwa gaskiya daga hukunce hukunce. Wa min al-furqan mimma yufarriqu bayna al-haqqi wal batil. Kuma shi Alqur'ani shine abin da yake rabewa tsakanin gaskiya da abin da yake barna ne. Na'am.
فمن شهد منكم الشهر فليصم.
Faman shahida minkum ash-shahr, wanda duk ya ga wata daga cikin ku, to falyasumhu, ya azumce shi. To faman shahida a nan, man absara ake nufi ko man hadara? Kaga ba man absara ake nufi, man hadara, wanda yake yana da lafiya, lokacin watan Ramadana ya zo ya same shi da lafiyarsa, ko shi man hadara, man shahida ma man hadara. Amma idan ka ce faman shahida, wanda ya gani, to wanda bai gani ba fa? Wani har sai watan ya kai kwana 10 bai iya ganin wata ba, saboda yana da raunin gani. Wani ma har ya fita ba zai iya ganin wata ba saboda ne makaho ne. Shi Ramadan bai halatta a kansa ba irin wayannan kenan. Ba ana nufin wanda ya gani, wanda ya zama yana nan da ransa da lafiyarsa, Ramadan watan ya zo. Ko da aka samu mutane guda biyu adalai suka gani, in dai adalai ne, shi kenan magana ta ƙare. Ko da ma ba adalan ba ne, aka samu jama'atun mustafida, jama'a masu yawa, mutum 10, sha kaza, 20, duk suka ce mun gani, fa khalas, an fita daga shakku. Shi kenan sai a ɗauki azumi. Sai aka ga ta ba. Wa man kana maridan.
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Amma wa man kana maridan, tsakani ne ko wanda ya kasance mara lafiya ne shi, aw ala safarin, ko kuma yana halin tafiya, fa iddatu min ayyamin ukhar, saboda haka sai ya rama azumin a wasu ranakun da za su zo bayan Ramadan.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
To abin da na faɗa a baya gashi Allah ya faɗa. Yuridu Allahu bikum al-yusra. Allah so Yake nufi da ku ya ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala yuridu bikum al-usra, baya nufin tsanani a tare da ku. Duk shi yasa ya kawo muku wannan sauƙi. Rashin lafiya, tsufa, tafiya, duk a jiyar Ramadan. Bayan Ramadan ka gyara, saboda Allah sauƙi yake nema a gare mu, ba tsanani yake nema a gare mu. Wanda tukmilu iddata, sannan ku cika adadin kwanakin Ramadan, shi ne kwana 29 ko kwana 30 in goma alaikum kenan ko. Wani tukabbiru Allah, sannan ku girmama Allah subhanahu wa ta'ala inda ikimaliya, ku rinka ambatan Allah kuna Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kabarbarin da ake ranar idi kenan. Ku rinka girmama Allah, kuna ambatan sunan Allah idan aka ce an gama Ramadan. Isa ba ka ƙasashen Laraba su da asuba an yi sallar asuba a ranar idi, mutum daga lokacin za ka ga an fara kabar da Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Nau'i nau'i na kabar tun daga sallar asuba. Kuma rana tana fitowa, tana ɗan ɗaga kaɗan lokacin da ya kamata a ce an yi sallar nafila, kuma halas sai a tashi a sallar. Malamai suna cewa kamar rabin awa da fitowar rana to ya halatta ko sallar walaha daga nan ne lokacin da yake fara halatta. Ba wai lallai sai rana ta fito 11 ko 12 ba, kamar yadda iyaye da kakanni suke. A da zarar rana ta fito ta ɗaukaka kamar rabin awa, to kowace sallah a lokacin ta iya yi. Bal ba za ka yi ba lokacin da take ɗagawa, saboda wannan lokacin masu bautarta lokacin suke bauta mata. Shi sa aka haramta dan kada ka yi ma ka yi bauta ya dace da lokacin da suke bautawa rana. Na ala ta sai a ta ambatan Allah, ta ambatan Allah, ta ambatan Allah. Alama hadakum, a bisa abin da ya shiryar da ku zuwa gare shi na daga alamomin addininsa. Wala annakum tashkuruna, kuma dan hakika ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa falala da ya muku na cewa kun gama watan Ramadana kuma ga idi ya zo muku, ku gode wa Allah a bisa wannan ni'ima da ya muku dan bai wani muku ba. Na'am.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Wasu jama'a sai suka zo suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke cewa ya Rasulullah, a qaribun rabbuna fa nunaji, wai ubangijin mu yana kusa da mu ne mu je mu gana da shi? Ka san gani ai ga ta ga mutum kenan ko? Eh, a gana. An ba'idun fa nunadihi, ko ba Ubangiji yana nesa da mu, Ubangiji yana nesa da mu ne, fa nunadihi, marka fara masa kira. Haka suka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambaye shi, to sai wannan aya ta sauka. Wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, a kusa da su nake ne ko ina nesa da su? To sai da su fa inni qaribun minhum, ni ina kusa da su bi ilimi, da ilimi. Ilimi na yana kusa da su, amma ba da zati na ba, da ilimi na ina kusa da su. A kabirun zalika. Saboda haka ya sallallahu alaihi wasallama ba su labarin da cewa ina kusa da su da ilimi na, don sa hankali cewa duk abin da suka yi ina sanar da su, ko ba zai kubce mun ba. Ujibu da'watar da
أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Ubangiji saboda dukkan sa da gafara sa ce ni ina amsa addu'ar wanda ya roƙi a kowane lokaci, dan na ba shi abin da ya roƙi. Na'am.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Falyastajibu li, saboda haka su nemi amsawa ta, wal yu'minu bi, sannan kuma su ba da gaskiya da ni, su dawwama a bisa imani da ni, la'allahum yarshuduna, dan cewa su a shiryar da su zuwa tafarki madaidaici. Haka su ko Ko lokaci ya yi? Wancan bayan to سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أجب دعانا يا مولانا، أجب دعانا، ارحمنا يا الله. أجب دعانا يا مولانا، أجب دعانا، ارحمنا يا الله. أجب دعانا يا مولانا، أجب دعانا، ارحمنا يا الله. اللهم برحمتك أمنا وقنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا بالله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بسر الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت